الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بتبليغ الرسالات، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wa yau mun gode wa Allah maɗaukakin sarki da ya sake nuna mana aron mana numfashiyar muka samu muka iso ranar Juma'a da muke karatu tafin namu na Sahihul Bukhari. Yau ina ga muna darasi na uku za mu tashi yau. To Allah ya sa mu wanye lafiya. Idan ba manta ba, satin da ya gabata mun ɗauko hadisin nan dogo, hadisi na Hiraklu, to sai muka tsaya a tsakiya. To yau za mu tashi a inda muka tsaya. Za mu tashi wajen wasiƙa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya tura wa shi Hiraklu, shugaban Rum. Shi ne a wasiƙan da ya tura masa ya fara da Bismillahir Rahmanir Rahim, min Muhammad ibn Abdullahi wa rasulihi sallallahu alaihi wasallam ila Hirakla azimin Rum, salamun ala man ittaba al-huda, amma ba'd, fa inni ad'uka bi da'ayati al-islam, aslim taslim, yutika Allahu ajraka marratayn, fa in tawallayta fa inna alayka ithmal arisiyin. A wata ruwaya yarisiyin, kowanne da abun da yake nufi. Wannan shine wasiƙa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika wa shi Hiraklu. Idan kuka duba wannan wasiƙar, ta dace da wasiƙa da Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam ya tura Balqis, fa innahu min Sulaiman, ya ce wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Idan aka duba maganar su ta tsakiya, salamun ala man ittaba al-huda, nan ma Allah ya bawa shi Haruna da Musa sanda suka ce wajen Fir'auna, haka suka gaya masa salamun ala man ittaba al-huda. To anan zaka gane duk wani abu na annaba abu ɗaya ne, duk irin salon kiran na annaba duk ɗaya ne. To haka ake buƙata duk salon mai dawa ya zamanto duk salon su ɗaya ne, duk inda aka je da abu ɗaya ne ake kira a kansa. To don haka duk wata wasiƙa da zaka ga aka aiko wa wasu, to zaka ga da wannan da stamp tambarin bismillahir rahmanir rahim. Sannan kuma akwai adireshin waye ne mai wannan dawar, waye ne mai wannan abun, stamp da ake buƙata, sai ya ce min Muhammad ibn Abdullahi. Can kuma inna min Sulaiman, ya ce wa inna bismillahir rahmanir rahim. Wannan adireshin ne direct da yake shine littafin da yake nuna wa lalle ga mai saƙon. Jama'a muna fahimta da kyau? To wannan kenan. To shine saƙon ya ɗauka, ya ce ya fara da bismillahir rahmanir rahim. Wannan takardar min Muhammad ibn Abdullahi wa rasulihi, takardar da ta fara da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, daga wata fito? Ce daga Muhammad bawan Allah, sannan kuma manzon Allah ne. Kaga daga nan ma ya kashe musu gwiwa, shi ba shugabanci ke nema ba, shi dan aikin Allah ne, sannan kuma shi ya tabbata shi bawan Allah ne. To su kuma suna fama da sarautansu, duk damuwansu su kada mulkin su ya gushe da shi ne damuwansu. Amma kaga adireshin bai nuna musu akan mulkin su yake buƙata ba. Kuma takardan ila Hirakla, zuwa ga wannan Hirakla Azimin Rum shine asalin babban daga cikin mutanen Rumawa. Sun ce salamun ala man ittaba al-huda, ya ce amincin Allah ya tabbata akan duk wanda ya bi shiriya. Wani amincin Allah yana tabbata akan duk wanda ya bi shiriya. To wannan shine da saƙon annabawa. Dama abin da ake buƙata da al'umma dunnan, abin da muka taru a nan, wallahi abu ɗaya ne muke buƙata: amincin Allah ya tabbata akan duk wanda suka bi hanya ta madaidaici. Sannan kuma duk abin da muka yi a nan ba don komai ba, wallahi duka tsira da muke buƙata. To sai ce amma bayan haka, fa inni ad'uka bidayatil islam, ni ina kiranka ne da irin kira ta musulunci. Annabi sallama yana kiran mutane ba wai su bauta masa ba, yana kira ne akan abi hanyar Allah madaukakin sarki. To daga nan za su gane lallai kiransa ya bambanta da tasu. Su tasu damuwarsu mulki ne, shi kuma damuwarsa addinin Allah ne ya ci gaba. To shi ne ce ni ina kiranka amma da irin kira ta musulunci. Aslim taslim, aslim ka miƙa wuya, taslam sannan sai ka samu rabauta, sai ka samu tsira. Dama asalin muslim shine mai miƙa wuya ne, miƙa wuya ake nufi. To shi ya ce masa to aslim, ka miƙa wuya, taslam, sannan za ka samu tsira. Amma duk bai miƙa wuya ga addinin Allah ba, shi yake nuna mana a sai ba batun tsira. To shi sai annabi yake ce masa yutika Allahu ajraka marratayn, Allah zai baka lada guda biyu. Ga ladan da ya bi annabi Isa bai rushe ba, sannan ga ladan da zai bi annabi sallallahu alaihi wa sallam. Amma idan aka buturce kamar yadda Allah ya nuna, kamar yadda sallama ya nuna adireshi, ya ce fa in tawallaita, idan ka ba da baya, fa inna alayka, lalle yana kanka, ismal arisiyin, zunubi mabiyanka, zunubi mabiyanka duka suna kanka. Idan ka ce yarisiyin, nan ma akwai nan kuma zunubin manomanka, duk an fasarta shi haka. Amma babu abun da ya fi kaman zunubai mabiyanka, saboda shi ne ya yi sanadiyar mai sanadiyar batar da su. Shi ya sa ma idan suka je gaba suka ce ba wato inna adana sa'adatana, mu mun bi shugabanninmu wa kubara'ana da manyan mu, fa adallu nasab, su suka batar da mu hanya. A sai wajen bin shugaba ido a rufe, inda shi ma shugaban bai san abin da yake yi ba, to kiyama sai kun yi baran-baran da wa'annan shugabanni, har ma za su nemi Allah ya ninka wa'annan shugabannin zunubai abun nan azaba. To daga shi ne Annabi sallallahu yake nuna masa adireshin, lalle kar ka manta wannan mabiyankan nan, duk wanda ka ɓadda nan fa zurban su yana kanka, saboda kai ne kai sanadiyan batar da su. To don haka, to wannan shine adireshin sallama ya rubuta wa shi sarkin Rom. Dama musulunci bai barawa da fada, sannan kuma duk abin da ake a musulunci yana kan kare kansu ne, ba wai fada ne ake yi ba. To shine ce musu ya alal kitabi, ya kuma abutan littafi, ta'ala ku taho, ila kalmatin, zuwa ga wata kalma, sawa'in bainana, wannan kalmar tana daidaita tsakaninmu, daidai take tsakaninmu. Shi kalmar shahada, da wanda ya daɗe da wanda ya shiga musulunci yau, in ya furta ta kuna nan daidai. Shi ne sallah yake ce musu, Allah yake ce musu a wannan ayan da Annabi sallama ya rubuta adireshin nasa, wannan kalmar tana nan daidai bainana wa bainakum, tsakaninmu da tsakaninku duk daidai ne. Amma abin da kalmar take buƙata, Allah na'budu illa Allah, kada mu kadaita kowa sai Allah. Ana aka samu saɓani. Su damuwarsu ba wai bin Allah ba ne damuwarsu ba, a'a, ya za a irin su Lata da su Uzzan nan, su ne damuwarsu. Su a ce duk duniya nan, amma a ce mutum ɗaya ke gidin duk duniya nan, a ce Allah ne, komi Allah ne. Ba suna da gumaka na aure, suna da gumaka na tafiyan kasuwa, suna da gumaka na sa'a, duk gaba ɗaya, amma a dawo mutum ɗaya wanda ba a ganin sa. Wala nushrika bihi shay'an, sannan kuma kar mu mai tarayya da komi. Ma'ana kuma idan ka yadda ka miƙa wuya, Kada kuma zamanto akwai kuma wani abun da ka dogara, in babu wannan ba zai yi ba. Misali, za ka tafi kasuwa ne, dama an baka layar sa'a, sai ka makara, sai ka manta, sai da ka zo bakin kasuwa ka ce ta yau kuma an tafka, wallahi na manta wannan ƴar layar tawa. To ka kenan a sai kenan ba Allah ne yake baka kasuwa ba, sai layar ce take baka kasuwa, misali kenan. To akwai irin wa'annan shirke-shirken, duk yadda kake kar ka yadda wato ka zamanto kana wa Allah shirka. Yace wala nattakhidhu ba'duna ba'dan arbaban, kada shashin mu su riƙi shashi arbaban, iyaye abun bauta kuma bayan Allah ɗaukakin sarki. Arbaban daga rabbu, shine mai lura da al'amura. Dama rabbu mai reno ne, ai shi ke lura da duk abin da ka sani. Ce to kada shashin mu da sashi wato su riƙi juna abun bauta. Kaman a Suratu Tauba, idan ban manta ba, sanda Allah ya saukar da ayin da Allah yake cewa ittakhazu ahbara wa ruhbana min dunillahi. Adi ibn Abi Hatim a wannan lokacin yana wajen fadar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai aka saukar da ayan da na faɗa, aya ta 31 a Suratu Tauba, ittakhazu ahbaran wa ruhbana min dunillah. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce to Yahudawa da Nasara sun riƙi malaman su abun bauta kuma bayan Allah madaukakin sarki. Nan take Adi yake cewa lasna na'buduhum ya Rasulullah, mu wannan malamai na ba ma bauta musu. Annabi ce ba su kasance idan sun hana muku, in sun hana ku abu kuna hannuwa ba, idan kuma suka ba ku sako kuna yi ba? Suka ce, annabi ce to wannan shine umurnin, ma'ana duk hanin da zai sa wannan abun kuma Allah ne yake so, sannan aka hana ka, ka bi wannan abun, to kamar sun gama masu baka umurni ne. To shine kenan ya dace da wannan ayan, kada mu riƙi ba shashi da shashi su zamanto arbaba min dunillahi, abun bauta ne kuma bayan Allah. Ma'ana ba abu da zan fahimci a wannan ayar, ba a hana ka kai wa malamin ka biyayya ba fa malam. Karka ce ba a yi malamin biyayya, babu. Sahabbai suka ce idan suna gaba Annabi sallallahu alaihi wasallam nutsuwa suke, tsuntsu zai zauna a kafaɗa su ya tafi, ba su sani ba ma, saboda mai ladabi ne. Abdullahi bin Abbas da Mujahid ibn Jabr yake suka ce idza hafiza minna ar-rajul suratul Baqara wa Ali Imrana tajalla fi ayunina. Su a lokacin da suka ce idan mutum ya haddace suratul Baqara da Ali Imrana suna ganin girman sa a gaban su, dalilin wannan sura ma za su baka girma. A sai girmamawa daban, yin abun da Allah ba buƙatar shi kuma daban. Ina fata kuna fahimta. A sai ba laifi ba ne idan ka samu mahaddacin Qur'ani ka bashi darajarsa. Ba laifi ba ne idan ka ga malamin ka ko malami ka bashi daraja, duk wannan ba laifi ba ne. An fahimta ko? Amma abun bauta, abun da ake buƙata, abun da addini hana shi kuma ya halatta maka kace za ka yi, ko kuma abun da babu shi ya ce maka dole ne sai ka yi shi, idan baka yi shi ba abun da kake yi na addini bai daidai ba, kamar yadda ake fama. To kaga wannan shine laifi. Amma babu inda aka hana ka girmama malami. Ba ma ku duba na sallama yake nuna wa game da ziyartar malamai. Na sallama hadisi sun zo da dama ya faɗa. To don haka irin wannan ina so ka bambanta tsakanin kai wa malamin ka ziyara da girmama shi, da bashi girmama da daraja shi, bambanci tsakaninsa sannan ka zo ya baka umarni abun da ya take a Allah. Jama'a ina ga an fahimta ko? To wannan kenan fa abun da aka hana nan ɗin nan, kada zaman to shine mai baka umurnin da ya saba wa Allah. Kar ya baka shine mai baka umurni wanda ya saba Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka yadda. In ka yadda to nan kan malam ka tafi kawai. Allah duk sarki ya kare mu. Shine ce fa in tawallau, idan kuma har kuka juya kuka ba da baya, faqalu, ku ce shahadu, ku shaida mu masu miƙa wuya ne. To kaga ne sallallahu alaihi wasallama ya sauke da nauyin da Allah ya ɗora masa wajen kira mutane kan hanyar Allah. Kun ga hikima nan? Kaga Hiraklu shi shugaba ne. Annabi sallama kaga shi kuma manzon Allah ne, duk duniya ne gaba ɗaya. To idan shi wannan sarkin ya karɓi addini, to amma biya ka mai sauƙi ne ai. Ko? To shi wannan shine hikimar fa kenan. Ya tura wannan shugaban Lallai a sanar da shi. Idan shugaba kuma ya san da lallai gashi ɗin nan, to ba inda ba za a sanar lallai lallai annabi sallama annabin Allah ne. To shine hikimar fa da aka samu tsakanin shugaba da shugaba kenan. Allah ya samu dace. Qala Abu Sufyan, sai Abu Sufyan ya ce, falamma qala ma qala, yayin da Hidaklu ya faɗi duk abin da zai faɗa, wa faraga min qira'atil kitab, aka gama ko ya gama daga cikin karanta littafin irin saƙon da aka kawo, kasura inda sakhabu, nan take sururi shine surutai suka yawaita a wannan gurin. Wartafa'atil aswatu, sannan muryoyi suna ɗagawa, kowa yana magana. Sannan ce wa ukhrijna, sai aka fitar da mu, ma'ana za su yi shawarwari tsakaninsu. Ba dama ya kira su ya ce su shigo ba, ba sun shigo ya tambaye su ba, sannan kuma an karanta takardar da ake buƙata, an ga surati sun ya ce to ku ku fito, tunda ni da farko ni na kira ku, za su tattauna. Qultu li ashabi, ya ce sai na gaya wa abokanan tafiya na, hina ukhrijna, sanda aka fitar da mu, nace musu laqad amira Amru ibn Abi Kabshata, haƙiƙa al'amari Ibn Abi Kabshata ya girma. Ibn Abi Kabshata inkiya ce da su suke wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma asalin Ibn Abi Kabshata, idan ka duba mahaifiyar Annabi sallallahu alaihi wasallama Aminatu bintu Wabin, to akwai inda suka hada dangi da Aminatu bintu Wabin Ibn Qatila ta Ibn Abi Kabshata. Halima kuma idan kuka duba ita ta shayar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko ba haka ba ne? To shine kenan sanadiyan ita Halima da ta shayar da Annabi sallallahu alaihi wasallam innan, asalin sunan babanta, baban tana da yare da ake kiransa abi, ana kiransa Kabshata. Ina fata kun fahimta ko? To wannan shine sanadiyan ce da yasa aka sa masa, aka sa na sallama wannan sunan Ibnu Abi Kabshata, saboda shi Annabi sallallahu alaihi wasallama Halima ta shayar da Annabi sallama nono. To sanadiyar kenan ake kiransa haƙiƙa Ibnu Abi Kabshatan nan ya girmama, ma'ana sun ga lamarin sai ƙara yaɗuwa yake yi. Amma wannan kafa bayan sun fitar da danginsa da suka saurari magana su Abu Sufyan, sai suka cewa inna wucewa al'amari ya khafuhu maliku Bani Asfar, shugaban Bani Asfar yana tsoronsa. Su ne shugaban Bani Asfar? Sarkin Rum. Da aka karanta wannan takardan, sarkin Rum ya tsorata. Abin da za ake sa maliku Bani Asfar, su fararen mutane ne, amma sai aka samu dangin su yaro da wanda ake kiransa Rum ibn Aisu ibn Ishaq ibn Ibrahima, dangin su kenan, dangi Bani Asfar din kenan. To shi Aisu ibn Ishaq ɗin nan da yayi aure sai ya haifu yaron sa ya fito irin fari da baki, bai kama da su ba. Sai ka ce wani irin yaro ya fito asfar asfar hakan nan ne kam. Daga wannan ranar suka sun samu bambancin dangi, ga dangi ɗaya amma sai aka samu launin fata ya fara canjuwa. To sai aka ce ana kiran wannan yaron da Asfar Asfar. Ina ba da ana fahimta. To shine dangin wannan kenan, shine Rum ibn Isu ibn Ishaq ibn Ibrahima. To shi Isu ibn Ishaq din, to shi ne wannan aure aka samu wannan bambancin tsakanin launin fata. To shine kenan suka ce lalle fa ya khafu maliku Bani Asfar. To Bani Asfar daga baya kuma sai wannan dangin suka zamanto kuma su ne suke shugabantar wannan gurin a Rum ɗin. Wannan dangin shine suke, su ne suke shugabantar wannan gurin ɗin. A sake ne ke nuna mana launin fata. Kar ka ga dukan ku farare ne ka je ka yi fiɗa baki ka ce kai akwai wanda ya zagaya ga iyalin ka fa. Ina fata na ganewa. To kaga inda aka fara samun wannan, da nan farare amma aka samu bambanci. Sai ce fa ma ziltu, ban gushe ba, muqinan, in ji Hireklu, ni alhalina mai tabbatarwa ne, annahu sayasharu, hakika wannan zai bayyana, hatta adkhala Allahu alayhi al-islama, har Allah ya shigar da ni musulunci. Kudu ba magana mai kyau ya faɗa, amma komai rabo ne.
Ba shi da rabo. Hadisin ƙarshe zai nuna mana bai karɓi musulunci ba. Daga baya, da farko ma ya nuna ya yadda da mutanensa gaba ɗaya su musulunta, amma daga baya ya mai da su. Daga baya ya mai da su, kamar yadda za mu duba nan gaba. Ya ce wa kana Ibnu Nadur sahibu Iliya. Ibnu Nadur, asali Ibnu Nadur, akwai wanda ake kiransa da Ibnu Nadur, shi ma shugaba ne, amma shi kuma shi ne abokin Iliya. Iliya na ce ne Baitul Maqdisi ne, Baitul Maqdisi. Ibnu Nadur, wasu suka ce ai wannan inkiya ce, dan mai lura da gona. Akwai wanda yake lura musu da wannan gonakin, to shi ma sai Allah ya sa wannan ya samu ɗaukaka har ya zama shugaba. To a wata ruwaya ma na asili Ibnu Nazur suke kiransa. To shi kuma ya kasance abokin Hiraklu ne, kuma dukansu shugabanni ne. Ya ce wa Hirakla, shi kuma Hiraklu ɗin nan sukfan shi shugaba ne ala nasara Sham, akan nasara na mutanen Sham. Shi ko Ibnu Nadur shi ne shugaba a wani gari a Baitul Maqdisi. Shi ne wanda ake kiransa da Gadir Ibnu Shammar ake kiransa. Sannan da Malikin Rum, shi ma wanda ake kiransa Haris Ibnu Shammar, shi ma ake kiransa. Wannan shi ma ya kasance yuhaddisu, yana ba da labari, anna Hirakla, lalle shi Hirakla, hina qadima Iliya, yayin da ya dawo Baitul Maqdisi, asbaha yawman, ya waye gari a wannan ranar, khabithan nafsi, ransa a ɓace ke, saboda karanto masa, zayyano masa abun da ya karanta a littafin su, haka aka karanta masa wannan takardar. Amma saboda in mutum ba shi da rabo, ba da za abun nan. Faƙala li ba'd matariqihi, sai ya gaya wa shashin manya-manyan abokanan 'yan fadansa, ba za manya-manya ne, sai ke gaya musu, fagadistan karna hayatuka, sai suka ce masa, haƙiƙa fa yau ɗin nan ba mu gane yanayinka ba, ba mu gane maka ba, ba mu gane ba sam. Qala Ibn Nadur, shi Ibn Nadur yake cewa, wa kana Hiraklu, shi Hiraklu nan ya kasance hazza'an, matsafi ne, hazza'an boka ne, hazza'an ko kace matsafi ko kace boka. Yanzuru fi nujumi, shi din yana buga taurari, yana kallon taurari, ya iya irin bugun taurari ya iya. Dama shi hisab ɗin nan kala kala ne, akwai wanda za ka yi babu laifi a kansa. Hisab mathematics da ake kiransa, ka iya koyonsa saboda ka raba gado, ka iya koyonsa saboda ka san yanayin tafiyan wata da yanayin tafiyan abun nan. Don idan ka zo wasa bai wa tariki da wasa bai zatil buruj, in baka karanta wa'ancan ba, da wuya ka gane wannan fasara. Buruj nan guda 12 ne, sannan kowanne da yanayin tafiyarsa. Inda baka karanta wata ba za ka iya gane wannan ba. Kamar yadda ka zo suratul Yasin, wadan manazil, manazil din guda nawa ne? 28 ne. Manazil na tafiyan wata da muke ga 28 ne. Idan ya zo ya tsaya 28 din, shi na ke gani ake cewa wata ya bata ko bai bata ba. Asalin gurin da yake sauka din ya kare ne. Yanzu in ka zo kan kwalta, in kwalta ya kare kan, ya za ka ji? Ka zo ka ci kwaltan gurin jab ɗin, ai ka ji daɗi da kwaltan ya kare fa, ai masaukanka da za ka ji daɗi ya riga ya kare ko? To haka nan wata, haka na kowannan ranan, kowanne yana da wannan ɗin. Ije samsu ko wira do iri wa'annan mara inda baka karanta ba, sai da ka iri wannan fasaran ka wuce. To ake buƙata duk in ɗalibi ka karanta kaɗan duka gane wannan, saboda idan ka zo wannan gurin ɗin, to tafsirin ɗin zai fita. Yanzu idan aka zo wajen game da shi buruj ɗin, shine wanda shi tura suke kiransa, akwai nine planet da ake kiransa ɗin nan, irin su Mars da irin su Jupiter, duka wannan fa gane yanayin da duniyan take ciki gaba ɗaya. To amma wasu ne suke jujjuya wannan ɗin ta wani ɓangare daban. Akwai ilimi da ake kiransa ilmul hal, shi ma akwai shi, gane yanayin mutum. Yanzu duk mutum nan, duka mutum gaba ɗaya a lissafi yake. Kun ga 1 2 3 4, duka mutum aka yake, amma bari ka gane yadda abu inda zaka gane abu. Misali yanzu idan ka je asibiti aka za jininka, idan aka gwada sai a ce maka ana buƙatar jinin nan misali kamar leda ɗaya.
Ba cikin jini aka gaba? To ku tambayi masu lab ɗin nan, ba leda da yake nuna ba, lissafi ne. Idan kana so ka gane ko bacteria ake ganewa, calculation ne ake yi ba. Ka ɗaga ta daga 40 zuwa 80 don ya baka abun da ake buƙata. In akwai masu lab sun sayar da yadda ake aikin lab, duka yana tafiya akan lissafi ne. Misali yanzu kaman ko cutan koda, in kaje in board ɗin akwai dotti, zaka ga rubutu ne ake rubuta ka 12% kaza kaza, ko ba ka ake rubuta ba? Eh, to ina aka samu wannan lissafin? Tambayan ku nake. Lissafi a cikin gona aka ga ko a cikin jini aka gani? Idan ka je ka gwada shuga yanzu, sai ya nuna maka 6, ko ba ka yake nuna ba? In shugan ka ya hau, aka je aka gwada, sai ya nuna maka shugan ɗin ya hau 6 ko 20. Akwai 20 ne a cikin jini? To ya ake ganewa? To shine wani lokaci karanta hisabi wani ɓangare yana da kyau ɗalibi ka karanta shi. Idan kuma kace zaka bi maganan wasu malamai da suke haɗa abun gaba da aiki jikin goro nan kuma zaka faɗi warwas. Ina fata na ganewa. Ka karanta, akwai inda ka karanta zai taimaka maka. Kamar ilmun Gazali, shi ɓangaren hisabi yake, amma wannan da wuya mutum ya karanta, inda baka kai zuciyarka nesa ba za ka zama boka, yanzu za ka zama boka. Duka yana nan fanni fanni ne malam, sai fannin da ka zaɓa. To Allah ya samu dace. To shi wannan din ya sani yana buga wannan saboda wannan taurarin, shi yasa na ɗauko mana wannan bayanin. Shi wannan din boka ne, yana buga taurari, yana nuna masa, yana iya ganewa, ya haɗa sunanka da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza ya gane. To taurari ta sai suka nuna masa gaskiya wannan ranan, wannan fa annabin ne, ba dole ransa ya ɓaci ba. Sannan kuma shi zai karɓi wannan mulkin da kuke da shi gaba ɗaya, shi zai shugabantar duniyan gaba ɗaya. To shi ne ya waye gari gaba ɗaya aka rasa gane masa. Faƙala lahum, sai suka ce masa, hina sa'alu, sanda suka tambaye shi, inni ra'aitu lailata, ya ce ni fa na ga a wannan daren, hina nazartu, sa'in da na duba, fin nujumi, a wajen wannan taurarin, malikal khitan, na ga wani shugaba, amma fa wannan shugaban ya fito da kaciya. Fasaran in kana so fasaran da ta zaka, ba wai sarkin kaciya ba, a'a, na ga shugaba, amma shugaban ya sauko ne da kaciya ya sauko. To sai hankalin sai ya tashi gaba ɗaya. To kar zahara, wannan kuma ya riga ya bayyana fa, ba wai zai bayyana ba, ya riga ya bayyana. To shikenan sai yake tambayan su, fa man yaktatunu min hadhihi al-umma, al'umman da muke da suwa suke kaciya ne kam? Kalu, suka ce, laisa yaqtatunu illa al-yahud, ba masu kaciya sai Yahudawa. Daga lokacin su kuma Yahudawa kashin su zai fara bushewa. Daga wannan lokacin sai wani sai ke ce musu, izhabu, ku je ku duba, fanzuru, ku duba. A ba nan bare sai ce fala yuhimmannaka sha'nuhum. Yace daga wannan lokacin, ya ce al'amarin su wato kada ya rikitar da kai. Waktub ila mada'in, ka tura zuwa ga garuruwa, duk inda mulki ka yake ka tura kawai. Fayaktulu man fihim min al-yahudi, a kashe duk wani ba Yahudi a gurin, saboda yana tsoro kada mulkin sai tafi. Sannan kuma wannan din yadda ya nuna masa wannan din zai shugabancin duniyar ne gaba ɗaya. Shi ne ke ce musu yanzu ɗin nan al'amarin su kada ya rikitar da kai, kada su kawai kar ka rikice ma. Suka gaya masa dawa ba a mudun sarki sai mugun bafade ko. To kaga shawarin da suka kawo, a kashe duk wani Bayahude kawai, saboda mai saboda kawai wannan mulkin ya tafi. Shikenan sai ya yadda. Fa bainama hum ala amrihim, tsakanin nan suna nan akan wannan lamarin su da kashe Yahudawa, utiya Hiraklu, sai aka zo wa Hiraklu, bi rajulin, da wani mutum, arsala bihi malakul Gassan, sai shugaban Gassan ya aiko da shi, yukhbiru, yana ba da labari game da labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suna ciki wannan, shikenan sai wani takarda kuma wani sako ya sake bijiro musu, suna cikin kashe Yahudawa. Falamma stakbara Hiraklu, sai da shi Hiraklu ya nemi cikakken labari, Istakbara, neman cikakken labari ne. Yayin da ya nemi cikakken labarinsa, wanda aka aiko min takardar nan, ya yake, ya siffarsa, ya danginsa. Kala, ya ce, izhabu fanzuru, ku je ku duba, amuktatinun huwa amla, ku duba wannan mutum kan yana da kaciya ko ba shi da kaciya. To ka kwana sallama da ya riga ya fita, kaga ba dai wanda zai ce ya zo a bincike shi a ga yana da shi ko bai da shi. Yanzu kusa ya aka yi turowa ake bincike ne, aka tura kamar CID, ya aka haife shi, sanda ya haife shi ya zo da kaciya ko ba kaciya. Shine fa karkace wai an je an cire masa a gane yana da kaciya, wannan kam muhalun ne. Ina fata kun fahimta ko? Amma in za a bi yadda yake nan, ku je ku duba yana da kaciya, aya zai da da je a duba, ko ba ka ba ne? A'a, ku je ku bincika ku gani, a bincika a kawo masa labari ne ake nufi. Shikenan. Fa nazaru, sai suka je suka duba, ilaihi, zuwa gare shi, mana suka duba suka nemi labarinsa. Fa haddathu, sai suka bashi labari annan cewa shi muqtatinun, mana tun da aka yi shi ya zo da kaciya ne. Shikenan. Wa sa'alahu anil arabi, sannan sai ya tambaye shi game da larabawa. Faqala, ya ce, hum yaqtatinun, shin su ma suna kaciya? Aka ce lallai suna kaciya. Qala Hiraql, ya ce, to hada maliku hadhihi al-umma qad zahara, wannan shine shugaban ya bayyana, shine shugaban wannan al'umman, sannan kuma ya riga ya bayyana. Kun ga anan kam taurarin nasa sun nuna masa gaskiya. Dama wani lokaci akan iya dacewa, akan iya ba dace ba. Abin da ya sa kuma abin ne yake haka, tunda Yushau ibn Nun ya tsaye da rana, sanda za su fitar da mutanen daga wannan su shiga Baitul Maqdisi, yamma yayi, sai cewa rana, fa innaki mamurun wa ana mamurun, kai ranan nan Allah ne umurce ka ka faɗi, ni ma Allah ne umurce ni shigar da mutane nan kan rana ya faɗi, to don haka ka tsaya. Sai ranar ta tsaya. To daga lokacin ba lissafi ya rikice, sai wani lokaci kaga dare ya fi rana, wani lokaci kaga rana ya fi dare. To daga wannan lokaci kuma wannan taurarin dama suna tafiya da me, da wannan ranan ko da wannan daren suke tafiya. To daga nan wani lokaci idan aka buga zai iya baka abin da aka buga, wani lokaci zai iya baka ron abin da baka yake ba. Jama'a kun fahimta ko? To wannan kenan. Thumma kataba Hiraklu ila sahibin lahu, sannan sai Hiraklu ya rubuta wa abokinsa birumiya, da yaren Rum ya rubuta masa. Shine abokinsa muka ce wanda ake kiransa shi sarkin Rum na da, ana kiransa shi ma Harisu ne da Dagafir, su ne abokanansa ɗin. Wa kana nazirahu fil ilmi, shi ma ya kasance abokin dubawarsa ne wajen wannan ilimi na wannan taurari. Yace kai, ko na wannan bai ban daidai ba, a sake bincika mana a gani, a sake bincikawa a gani. To shi ma sai ya sake bincikawa, ya ga fa wannan al'amari haka yake, ba makawa. Wasara Hiraklu ila Himsa. Wannan lokacin Hiraklu ya kasance yana garin da ake kiransa Himsa, kusa da Iraki. A lokacin, kamar yadda muka bayani suka gabata, Hiraklu shine shugaba, amma akwai sarkin da ke Sham da wanda yake Rum da wanda suke Himsa ne, amma duka shine shugaba. Amma fadar kuma, asalin fadar kuma yana Rum din ne. Kamar Najeriya yanzu a ce fadar Abuja ce, amma shugaba ko ina shi yake lura, yana da dama ya zo nan yayi aiki mai kama yin sai koma. Ya ce Hiraka bai koma, falam yarim Himsa, bai bar wannan garin Himsa ba. Yarim shi ma luga ce. Hatta ta hau kitabun min sahibi, sai da littafi ya zo masa daga abokinsa. Yuwafiqu, sannan kuma ya dace ra'ayin Hirakla, irin ra'ayin ilimi na Hirakla sai da ya dace haka. Ala khurujin nabi sallallahu alaihi wasallam, akan fitan nabi sallallahu alaihi wasallam. To kaga dai wanda shi da kankewa an yi ta kare kenan. Shi ya duba wancan, ya duba duka, kuma aka zo aka dace akan abu ɗaya. Wa annahu nabiyyun, lalle shi annabi ne, ya tabbata haka. Fa adna Hiraklu lil uzama'ir Rum. A nan lokacin kawai Hiraklu sai wa mutanen Rum ya saurara musu.
Ya musu izini, dama asalin izini saurarawa ne. Izini ɗin nan sanarwa ko saurarawa. Ma azina Allahu li shay'in, annabi sallama, Allah bai taɓa saurara mutane akan wani abu ba kamar yadda yake Allah yake saurara mutane a dinga ana rera Qur'ani. Hadisi ne, adina saurarawa ne. Nan take sai Hiraklu ya dan musu izini fi daskaratin lahu, a beninsa da yake nan a Himsa, ya musu izini ya saurara musu. Thumma amara bi abwabiya, sannan sai ya buɗe kofin kowane ƙofa, ya ce to yanzu aka buɗe wannan kofofin sun matsala. Sannan sai ya tsinka yana kallon su, shi yana sama su suna ƙasa. Ya ce a buɗe kowane ƙofa kai, ko ina ma a buɗe. Yanzu ya musu izini su yi mai su musulunta. Faƙala ya ce ya masharar Rum, ya mutanen Rum, hallakum fil falahin, shin kuna buƙatar rabauta wa rushi da shari'a, wa an yazbuta mulkakum, kuna son sannan kuma sarauta ku ta mulkin na gaba ɗaya tabbata? Wato bayi'u hadha annabi, in kuna so to bi wannan annabi mubaya, ku yi wannan annabi mubaya kawai. Fahasu, nan lokacin suka yi ruri, haisatul humril washi, irin ruri na jakin dawa, ila rafa zuwa ga ƙofa ko kofofi, ma'ana ruri irin tashi a zabure kamar na hada ne, ka tashi kawai lokaci guda. Ya ce damu kawai ku je ku musulunta kawai. Da suka je kofan, fawajaduha kan gulle ka, sai suka je suka samu kofan a rufe yake. Wai yana so ya gwada su ya ga yanayin imanin su. Falamma ra'a Hiraklu, yayin da shi Hiraklu ya gari irin nafaratuhum, irin rurinsu, wana irin fitansu, wa isa min al-iman, ya ɗebe tsammanin ba za su sake yadda da shi ba. Dama imani muka ce yadda ne. Qalatil a'rabu amanna, mutanen karkara suka ce su sun yi imani, sun yadda. Allah ce a'a, ku je dai aslamna, kun miƙa wuya tukun, don imani, tabbatar imani fa ba ƙaramin abu ba ne fa. Eh, yaddan nan tsakanin da Allah ba ƙaramin abu ba ne. To shi yasa sai ya ɗebe tsammani ba za su sake yadda da shi ba. Kala ya ce rudduhum alayya, a kuma da wannan mutanen kai su dawo. Duk ya ga gaba ɗaya ne annabi zai kwashe su gaba ɗaya, ce to su sake su dawo gaba ɗaya. Wa kala ya ce inni qultu maqalati anifan, na faɗi maganar na maɗazun nan, akhtabiru biha shiddatikum ala dinikum, na jarabe ku ne in ga tsananinku, ƙarfin ku addinin ku ne kawai, ba wai ina buƙata ku je ku shiga wannan addinin ba. Faqad ra'aitu, haƙiƙa na gani. Ka duba fa, ma'ana yana so ya gani, sannan ya gani lallai su din masu ƙoƙari ne. Fasajadu lahu, zab suka gaishe cika, suka masa sujudan da aka saba, shikenan. Waradu wanda suka yarda da shi, magana ya kare. Kaga su ba su samu wannan ba. Fakana zalika akhira shani Hirakla, wannan shine ƙarshen rayuwar Hiraklu, bai musulunta ba. Amma tun da haka daga baya an samu gulibatun Rum min Abdul Ardin, daga baya an zo an karɓe Rudin ma gaba ɗaya kafin ta koma inda ta zama a yanzu. Dama haka yanzu ai ita addini sijalun ne, yau naku gobe nasu. A yadda muke gani, idan kuma kiyama ta kusa, duk gurai ko za a sake karbewa, kuma duka za a sake karbewa. To shine suka ce rawahu Salih ibn Kaisana wa Yunus wa Mamar an Zuhri. Wannan hadisin Salih ibn Kaisana da Yunus da Mamar ibn Rashid duka sun rawaito wannan wajen mai wajen Imamu Zuhri. To wannan dai ya nuna mana irin salon yadda ake gira hanyar musulunci, sannan kuma ya nuna mana irin yadda ake buƙata mutum ya tsayu akan gaskiya. To wannan kenan, Allah ya samu dace. Yanzu sai Kitabul Iman ko? Bismillahir Rahmanir Rahim. Za mu shiga babi na biyu a cikin shi Sahihul Bukhari. Babi na biyu shine babu da ke magana, Kitabul Iman da ke magana akan asalin imani.
To wannan babu shi zai nuna mana me ake nufi da imani. Imani yana nan garaɓasa ne kamar shan ruwa ko ya yake? To shi imani mataki mataki ne. Sannan kuma imani al'amu na urida bil khassu, an ambaci abu mai yawa ne, amma akwai abun da ake buƙata gaskata a cikin zuciya, shine abun da ake nufi da shi. Amma shi ma imani yana da rasuna. Yadda ka san sallah, kafin sallah ka ta karbu ai sai an bi mataki mataki ko? Ka je ka yi ɗahara, ka zo ka yi alwala, ka yi kabbaran harama, har ka zo sallama kafin sallar ta karbu ko? Ba kai ka ji ana sallah ka zo ka yi sallah ka kaga ba za ta karbu, sai ka yi mataki. To wallahi imani shi ma haka yake. Ya kamata mu lura. Dama suka ce fiqhul Bukhari la fi tarajumi. Fahimtar Sahihul Bukhari yana ƙara bayyana na wajen fasaransa. Yanzu idan muka duba abin da aka ɗauko daga innamal amalu binniyati aka ɗauko mana, sannan sai aka nuna mana ga wanda suke su imani ba su yi imanin ba. Da kuma za nuna mana menene asalin imani, kamar yadda muke yawan furtawa imani imani, ko kuma akwai abin da ake buƙata a ciki. To ce babul imani, babu da ke magana akan asalin imani. Wa qaulun nabi sallallahu alaihi wasallam bunal islamu ala khamsin, da faɗin annabi sallama an gina musulunci akan ababe guda biyar, shi ma imani ne, amma za a bambanta mana su. Wa huwa qawlun wa fi'lun, shi imani furtawa ne sannan kuma da aiki. Sannan wa yazidu wa yanqus, imani na karuwa, imani na raguwa. Karuwan imani shine karuwan aiki, raguwan imani shine raguwan aiki. To ya kamata mu kare imaninmu. Inda za mu yi mu gane kuma, yanzu mutum da yana da shago ya yi lissafi ya shagon yana koma baya, zai ji daɗi a ransa a kai da Allah fa. Idan ya ga shago yana ƙaruwa fa zai ji daɗi. Amma mu kuma yanzu ba haka ba. Inda da shagon ɗin zai ta haɓaka, imanin mutum na koma baya baya, shikenan. Za ga lokacin mutum da bai da abu da yawa a masallaci ma yake sallah, ko ba ka muke ba? Mu faɗi gaskiya. In abu ya haɓaka ba, da ji ana kira ce akwai wannan sahu a nan, shikenan. Tun yana samun wajen masallaci ya koma ma yanzu kan kawai gaba ɗaya a gefen shago ma za a yi sallah, saboda kada zo a sace, ko ba ka ba ne? Kaga abu na karuwa, imani kuma na raguwa. Amma sanda babu abun kuma ana zuwa masallacin. To Allah ya samu dace. To irin wannan ya kamata mu dinga muna lura. Shine qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce liyazdadu imanan ma imani, ma'ana aikin da suke yi liyazdadu saboda su nemi daɗi, wato imanan daɗin aiki, ma imanihim tare da asali yardan da suka yi da Allah madaukakin sarki. Shine wannan babin da ke nuna mana wani lokaci imani yana zuwa aiki, sannan kuma imani wani lokaci yana zuwa shari'a. Amma da muka yi bayani akan huda duka wannan liyazdadu saboda su ƙara imanan imanin su, nutsuwan su akan imani wanda suke tare da shi. Mana inda kana ƙara aikin nan to imanin ka na ƙaruwa ne malam. Aikin ka na ƙaruwa, imani na ƙara ƙaruwa. Da so wanga zai cewa zidnahum hudan, sai muka ƙara musu hudan, shiriya. Mana saboda ƙarin imanin nan to shiriya na zuwa. Yanzu aka yi cewa zidnahum, muka ƙara musu hudan, ƙarin imani. Huda yana zuwa imani, huda yana zuwa shiriya duka. Dama shiriya ka gane hanya ko? To don haka to shine kenan cewa zidna mun ƙara musu hudan shiriya akan shiriya wanda suke da shi a da. Wa zidna alladhina natadaw hudan, Allah ya ce mun ƙara wanda suka yi imani hudan, mun ƙara musu shiriya. Nan ma na farkon imani yake nufi, amma in ka ce Allah ya ƙara wanda suke da shiriya hudan, Allah ya ƙara musu shiriya, duka babu laifi. Wannan kabi a zahiri duka babu laifi, amma balaga ce, ina fata ana ganewa. To wannan kenan. Wallazina tadaw zadahum hudan wa atahum taqwa. Allah ce wanda suka yi imani, Allah ce sai muka ƙara musu hudan shiriya, sannan sai muka ba su tsoron Allah su, sai muka ba su taqwa ku. To fasara ta farko kenan. Kuma kai ka ce wallazina tadaw, wanda muka shiryar, Zadahum hudan, shiriyar sai ta ƙara musu shiriya ko kuma ta ƙara musu imani. Sannan wa atahum, sai muka ba su taqwahum, tsare dokokin Allahnsu. Dama asalin takwa, fasara mafi inganci, tsare iyaka ne. Fasara mafi inganci ɗin nan tsare iyaka ne. Ka ce tsoron Allah duka zai iya shiga, amma asalin at-taqwa tsare iyaka ake nufi asalinsa. To sai muka ba su taqwahum, ko tsare iyakan Allah ko kuma tsoron Allah su duka zai iya tafiya. Sannan Allah ya ce wa yazdada allazina amanu imana, sai Allah ya dada wanda suka yi imani, Allah ya sake ƙara musu menene? Imanan shari'a, ko kuma Allah ya sake ƙara musu imani, duk ɗaya ne. In kana aiki na gari, to Allah zai dada maka aikin da kake yi. To shi yasa ake buƙata duk abin da zaka yi mana, inda kana aiki mai kyau, aikin ka shi ke nuna imaninka. Man amila salihan min zakarin wa unsa, Allah ya ce wa huwa mu'min. Allah ya ce wanda aikata aiki na gari, mace ne ko namiji, ke ce kuma alhali fa ya yi imani, alhali ya yadda fa, ba bai yadda ba. To kaga shi wannan yake nuna mana sai ga yadda abu yake. So maka je yake cewa ayyuhum zadatku hadhihi imanan, ayyukum, wane ne ku, zadatku hadhihi imanan, wannan abu zai dada masa imani. Ma'ana wane ne ku aiki nagari ko da Allah zai kara masa imani. Sai Allah ya ce to fammal ladina amanu, wanda suka yadda da kunce kuncin Allah da Allah madaukakin sarki, zadatum imani, shine wanda Allah ke kara musu imani. Ma'ana shine wanda Allah ke kara musu ne shiriya. To da ce wannan shi ke nuna mana imani yana buƙatan aiki. Shi yasa malamai suka ce gane watan Ramadanan ka ya karɓu, aikin da ke a watan Ramadana, tunda azumi ya wuce, kana yin kwatankwacin sa ko ka daina yi? Shi yasa wasu sahabbai idan azumi ya zo ƙarshe suna tsawatarwa, suna cewa man kana ya'budu ramadana, duk wanda yake bauta watan Ramadana to ya tafi, amma wanda yake bauta Allah, Allah yana nan faraye. Sahabbai da dama suna duk ƙarshen azumi suna faɗan wannan, in dai Ramadan kake bauta to ya tafi. To in baka so ba sai ka mutu ku tafi da Ramadan din, ko ba haka ba ne? In ka san zaka bar aiki to daure ka mutu ku tafi da Ramadan din kawai. Amma sai don Ramadan ya mutu kuma ka bar aiki, a sai kenan ba Allah kake yi ba, Ramadan ne kake yi wa. To akwai fahimtar sahabbai da dama, kuma gaskiya ne. Yanzu mafi yawa mu a nan wani ya manta ko izu ɗaya bai yi ba tun da azumi ya ƙare, wani kamar ya manta inda Qur'anin yake ma gaba ɗaya. To kaga wannan shine yake nuna mana lalle sai imani yana ƙaruwa yana raguwa. To irin wannan sai mu roƙi Allah in azumi ya zo Allah ya sa mu mutu a cikin azumi, don in ta wuce kan ba aiki muke ba. Sai Allah Ubangiji yake cewa fakshawhum fazadahum imanan. Yace fakshawhum, sai suka ji tsoron su, fazadahum imanan, sai abu ya ƙara daɗa musu imani. Amma asalin din innan nasa qad jama'u lakum fakshawhum, ko haka ne ko wani asalin ayan yadda take? Da aka je Badar Sugura aka dawo, suna nan fa suna zaune, sahabban suna zaune, wani da rauni wani da menene. To ana buƙatar su sake komawa kuma. To sannan a wannan lokacin aka ce Abu Sufyan lokacin bai musulunta ba, kawai sai ya zo yake karawa yake razana sahabbai, sai ce musu innan nasa qad jama'u lakum, mutane sun taru za su yaƙe ku fa a halin da kuke ciki, faksan ku ji tsoron su. Allah ya ce wannan din wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel, suka ce Allah ya wadatar mana. Sannan sai suka ce, sai Allah ya ce wannan din fazadahum imanan, sai ya ƙara musu imani kawai. Cewa su suka ce a sai da su tsoron Allah ba tsoron mutane ba. To wannan kenan asalin ga yadda abun ya faru. To don haka a sai duk abun da ake buƙata, duk abun da kake yi tsakaninka da Allah, to Allah ne zaka yi wa. So ba yake faɗa wa ma zadahum illa imanan wa tasliman. Abun nan babu abun da ya dada musu firgici da aka yi na wancan sahabbai, ba abun da ya ƙara musu sai dai imanan wa tasliman da ƙara miƙa wuya kawai. Ma'ana su sahabbai Annabi sallallahu alaihi wasallam Tsorata su da razana su, su kan makara musu imani da abin da yake gaba ɗaya. Yanzu ku duba irin abin da ya faru bariya ne ko bariya, labarin corona. Ai dukan mu ba ma son mutuwa a lokacin ai. Ko muna son mutuwa? Mu faɗi gaskiya. Eh, saboda gudun mutuwan ne ma ake rarraba mutane. To sahabbai kuma su kuma iri wannan suke buƙata, zai ƙara musu, sun san lallai Allah ne mai yi. Idan Allah ya so, in wannan abun ne zai kashe ka, bayan da za ka yi wannan ba ta kashe ka ba. An riga an rubuta wa'anda corona za su kashe wallahi. Ka rufe baki, ba ka rufe baki ba, duka an riga rubuta wannan. Ina fata na ganewa. Amma kuma a babin kiyaye kada cutar ta ƙaru kuma akwai a cikin musulunci. Farkon wanda ya fara attajir, hijira da shekara 771. Ina fata na ganewa. A lokacin asibiti da aka fara gina farko a musulunci kenan. Yayi saboda kada kuturta yadu, duk wanda yake da kuturta ana tara su waje ɗaya, haɗa su waje ɗaya, a musu jinya kyauta. Idan ba aka bar su ba cikin jama'a kuma abu yana karuwa. Ina fata na ganewa. A sake na akwai maslaha, amma sai dai yadda aka yi kullum ne bai dace ba, haka ake kullum ba. Ina fata na ganewa. Ba abu da musulunci bai karantar ba. Annabi sallama ya an taba aka kawo masa ana mubaya'a, sai wani ya zo da kuturta. Annabi ya masa kai ce, kai mun maka mubaya'a saboda abun da kake da shi yana raba. Gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Tsare mutane akan corona gaskiya ko ba gaskiya ba ne? Gaskiya ne, amma hanyar da aka bi bai yi ba. Ina fata na ganewa. Hanyar da aka yi bai yi ba. Idan aka duba yadda corona ta fara fita a garin Toronto, a garin China, sanda ya fara fita, ba yanzu ba, tun 2002. Kar mu magana labari na yanzu. Su ba su san ba ma an yi wannan abun har cutar ta zo ta wuce. Sun yi wannan kullum, ba irin wannan kullum suka yi ba. Allah ya samu dace. To ba labarin corona muke, bari mu koma nan. Wannan miƙa wuya samu kai magana saboda tsoron wannan abun, shi yasa na abun nan ne. To shine ya ce su sahabbai duk abun da yake zama to na firgici, wallahi ƙara musu imani yake. Duk abun na firgici sun san waye ne mai yi? Allah ne. Waye ne mai cirewa? Allah ne. To mu kuma saboda abun firgicin mun fi tsoronsa fiye da Allah, shi yasa Allah ya bar mu hakan ne. Za ka yanzu mutumin tsoron Allahnsa baya ji tsoron Allah, amma yana tuka mota, in ya ga wannan mutanen yanzu ne Road safety, za ga ana jawo bel maza maza ana sa haka saboda suna kallon sa, ko ba haka ake ba? Tsakanin da Allah fa, ko ba haka ba ne? Saboda ya san suna kallon sa ne, ya ce a bari kada ya yi laifi. Ƙarshe ma bai sallan azhar ba, azhar kan ya wuce shi a hanya. To Allah ya samu dace. Akwai wasu abubuwa da ya kamata idan muna lura imanin mu zai ƙaru. Inda za mu cire tsoro wannan abubuwan, wallahi za mu gyaru. Amma inda za mu sa wannan tsoron mu jingina Allah kamar mun jingina shi ne kawai, sai wata damuwa ta taso ko kasuwa ta tsaya za mu nemi Allah, to fa za mu wahala. To Allah ya samu dace. Jama'a mun fahimta ko? To don Allah mu dinga muna ce duk wani abu da ya zo na razana, wallahi mu koma ga Allah. Tsakanin mu da Allah, wallahi Allah zai yaye mana wannan abu. Amma inda za mu sa Allah din karan ce to zai bar mu a toto din. To kaga sahabbai sun firgici ma alheri yake ƙara musu. To mu ma Allah sai idan abu ya zo, firgici ya zo, mu ƙara yadda da Allah. To wannan kenan. Sai ya ce wal hubbu fillahi, so don Allah, wal hubbu fillahi da ƙin don Allah yana daga cikin imani. In za ka so mutum ka so shi don Allah, idan za ka mutum ka ƙi shi don Allah, don mutum baya son Allah ka ƙi shi, in mutum yana son Allah ma'ana ka so shi. Shi yasa Imam al-Baihaqi ya yi littafi musamman da ake kiransa Shu'abul Iman. Idan baka kuma da zaka sayi babban, akwai ƙaramin. Akwai hadisin da za mu karanta a nan gaba, rashinan imani 67 ko 60 da wani abu, duka ya kawo su a littafi ɗaya tara su. Shu'abul Iman na Imam Baihaqi, ma'ana rashuna na imani, abu kaza imani ne, abu kaza imani ne, har 69. Kai shi ka sai da ya kawo, sai da ya kawo kusan 71 ya kawo littafin, babu da ɗaya, kuma kowane guri ya kawo da hadisinsa ko ayansa. To Allah ya samu dace. To shi mai muna rayuwa tana za mu karanta littafin mu ga yanayin yadda imani yake karuwa da imani yake raguwa. To shi ne ya ce to so don Allah da ƙi don Allah ya ce yana daga cikin imani. A sai ya nuna mana imanin mataki mataki ne. Yanzu a cikin sahabbai akwai wanda imanin su kai ba sa kwana da kuɗi, su yadda Allah zai kawo. 4 miliyan ɗari ka kawo za su raba da daddare nan gaba ɗaya, kuma sun san gobe Allah zai kawo. Amma ba a ce kai ya ka ba fa.
Allah ba a ce ka yi haka ba, saboda imaninka ba zai kai ba, ko ni ba zan iya ba gaskiya. To don haka kowa imani mataki mataki ne. To ya ce wa kataba Umar ibn Abdulaziz ya rubuta ila Adi ibn Adi. Adi ibn Adi fa tabi'i ne fa, kar ku ɗauko wancan sahabin Adi ibn Adi wanda na karanta ɗazu. To wannan tabi'i ne. Adi ibn Abi wannan ɗin nan tabi'i ne. Umar ibn Aziz ya rubuta masa, ya ce masa inna lil imani fara'ida. Lalle shi imani da muke gani fara'ida yana da farillai ko? To fara'ida shi asalin imani yana da hanyoyi. Dama abin da ake nufi da fardu, kason abu ake nufi da shi. Yanzu maka farillan sallah 15 ɗin nan, ma'ana rabe-rabe kaso kaso na abubuwa na sallah guda 15 ne. Abu kaza zai maka farilla ne, ma'ana kasonsa ne. Sannan wa shara'iya, sannan imani yana da shari'a, ma'ana imani yana da aqaid, yana da aqida ta addini a imani, ka kudurta ta cikin zuciyarka. Sannan wa hududan, sannan shi imani yana da dokoki. Kama Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la ilaha illallah ce miftahul janna, ya ce kalman shahadan nan mabudin aljanna ne. To ka duba ko kwado ko ki na masallacin nan, ba akwai ki ba, ka duba shi ne haka kawai ake zurawa, ba ko wasu haƙora ba. Shine dokokin, in babu shi ba zai buɗu ba. Eh, ko zai buɗu? To duk abin da kaga aka ce maka in ka kwatanta na duniya kaga haka yake. Duk kini in ka saka wallahi ba zai yi ba, saboda ne in dai ka cire ka ci kayya wannan abun kan kullun sai haka, bari in share mana kawai in gani, in ka share ba zai buɗe ba. To ma'ana abin da ke ka yi ƙoƙari kar ka bata wannan kin, in duk kinin ya ɓace to ba za ka buɗe masallacin ka ba ko gidanka ba. Amma in bai ɓaci ba, to shine ke nuna mana lallai imani na yana da abin da yake bata shi, yana da abin da yake bata shi. Sannan kuma wasu nanan, amma an ce lokaci yayi, bari mu tashi akan wannan din saboda mu ji daɗin bayanin sati mai zuwa. Abin da muka gane Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ɗauki sarki ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.